Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu kawo fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 27 na Zulƙa'ada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shine daidai da 25 na Mai 2025 miladiya, aihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To muna bisa kan hilin Afirka Mu Farka. Kamar yadda ka sani, hili na Afirka Mu Farka hili ne na fashin baki na siyasa ta duniya ko ta gida. To, Malam Kabiru, barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka da duka sauran waɗanda suke wallafa wannan shiri da muke yi a kowane mako. Duka ina jinjina muku, kuma Allah saka muku da alkhairi a game da wannan jan aiki da kuke yi na faɗakar da mutane a game da al'amura da suke faruwa a ƙasashenmu. To, insha Allahu, yau zan yi magana ne a game da abubuwan da suke faruwa a gida, musamman a game da wannan matsala ta wannan da ta ƙi ta cinya a game da wannan article 12 da aka yi tun bayan wannan Assises Nationales da aka yi a Niger, wanda bayan wannan assise kin, wannan article kin ya kawo cece kuce, mutane suna cece kuce iri-iri, ana ta gaigayin maganganu iri-iri. To, bayan shi kuma zan yi tsokaci kuma a game da yanda muka ga ake ta samun ci gaba a cikin waɗannan ƙasashe na AES. Kamar ci gaba da muke gani a Nijar yanzu, wannan kun ga motoci da aka fara a nan Nijar ake wannan kinsu, ake hahaɗa su da wannan. To alhamdulillahi, déjà ci gaba ne. Kuma da wannan banki na AES da gata nan aka tahi Mali aka zamna a game da wannan banki da za a buɗe na AES. To kenan tun da aka fara zancen banki kuma kuɗi insha Allah za su zo zuwa gaba. To shi yasa kullum muke cewa ku yi haƙuri, shi baƙi gaugawa gare shi. Amma nasara duk abin da yake so ya ci ma gurin shi, iya ɗaukan in shekara 100 ne zai haƙuri sai ya ga cimma gurin shi. Amma shi baƙi so ke ci sha biya yanzu, daga an fara abu kawai a yanzu ya ga komai ya tafi daidai, ba ya yiwuwa. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna mu bi a hankali cikin al'amura na duniya. To amma banda baƙin mutum fa, baƙi shi shine cutar kanshi. To yanzu révolution muka ce muke yi. To kuma duk révolution dole sai kun yi haƙuri, dole akwai ababe wanda za kuna son abubuwan za ku mai da su de côté, saboda akwai ababen da suke da muhimmanci a gabanku. To amma baƙin mutum shi ba zai tsaya ba ya yi dibin abin da zai amfani duka al'umma, shi abin da zai amfani shi shi kaɗai ne, shi ma wancan abin da zai amfani shi kaɗai, in ya so gaba ɗayansu su rasa. Kamar yadda na kawo muku wani misali na tukunyar shedan, wata almara can baya da na kawo muku ita wannan almara, wanda shedan ne ya yi tukwane guda uku, sai ya ɗauko tukunya guda sai ya sa abin ne ya baƙaƙen hwata a cikinta. Da ya sa baƙaƙen hwata sai bai rihe ba tukunya, sai bar ta a buɗe. Sai tukunya ta biyu sai ya sa nasaru a cikin wannan tukunya ta biyu, su kuma sai ya sa musu murhi sai ya rihe su. Sai tukunya ta uku sai ya sa Yahudawa a ciki, sai ya sa musu murhi kuma ya ɗora birgi a sama. Tau, sai aka tambaye shaiɗan, aka ce wato ya ne aka kai wannan abubuwa hakan ga? Waɗansu baka rihe su ba, waɗansu ka rihe su, waɗansu da ka rihe su kuma sai ka ɗora birgi. Sai ce to ku tsaya ku ji yadda al'amarin yake. Su wayannan baƙaƙe da na sa cikin wannan tukunya na bar su a buɗe, ya ce ba inda za su tafi. Saboda in ɗaya ya kama tukunyar zai huto, ya zo bakin gak na tukunya ya kama zai huto, ya ce ɗaya zai janyo ƙafar shi ya faɗo. Shi ma wanda ya janyo ƙafar tashi in ya kama zai hau, shi ma wani zai janyo ƙafar shi, ya ce haka za su yi har kiyama ta tsaya, babu inda za su tafi. Wannan shaidan ne, wannan tukunyar fa almara ce. Anecdote ne, ba wani wannan ba ne kaku. To kamar irin yanayin yanda mindset kin bakin mutum yake shine nake kwatanta muku. Kuma kuwa kamar haka ne wannan abin. Aka tambaye shi to nasaru hoya aka yi da kasa wannan kasa sa a tukunya kuma ya karhi ya baka ɗora birgi ba? Sai ce su nasaru, ya ce haƙuri gare su.
Ya ce za su tsaya su yi ta calcul ne, su yi ta lissahi, su gani dan me aka rihe wannan abin. Tana yiwa dan ai protection su ne, dan a kare su ne daga wani hatsari. In suka je suka huta, tana yiwa in suka huta akwai wani hatsari a can, shi yasa aka rihe su dan kar su je hatsari ya same su. Kai kuma dai bari dai, tana yiwa an rihe su ne kuma hallo dan saboda kawai a cutar da su. To za su tsaya su yi ta lissahi, su gani hanyar da ya kamata, har lokacin da ya kamata in suka gano abun babu wani wannan, babu wani risk, babu wani hatsari a cikin, su hutu. Za su kama ma juna sai sun huta. Eh, za su yi ta shawara ne sai sun huta. Aka ce to su kuma Yahudawa ya aka yi? Ka ɗora birge ce a su ana rihewa sai sun ɗaga, sun ɗaga, sun ji, in sun ji ba dama huta, to a lokacin nan ne za su yi haƙuri. Eh, sai sun ɗaga da ƙarfi da yaji ce kuma ɗaya zai kama ma ɗaya, duka sai sun yi ƙoƙari sun gani in aka sa murhin kaɗai ba a sa birgi bai ce ana sa murhi kawai za su fita. Su Yahuda kenan, saboda dabararsu da sauransu. Taw. To kun ga yanzu kamar haka ne aka yi. Baƙi haka ne. Yanzu ku diba ga lokacin da aka ce za a zo a kawo hari da sauransu, baƙaƙen ne za su kawo muku hari. Kuma yanzu ana so a ci gaba kuma hallo baƙaƙen za su maida ku baya. Ba sai nasara ba ya zo. To wannan shine halin baƙin mutum. Halayen 'yan Afirka kenan. Ba sa nazari kuma bisa ɗaukan darasi a bisa kan abubuwan da suka huce. Ba sa ɗaukan darasi, amma nasara ɗaukan darasi yake. Bai hude shi ba a zancen. To, za mu yi magana wannan ta article kin wannan duskin nan. Za mu yi magana a game da wannan muhimmanci shi na wannan banki da za a yi na IAS, kuma hallo da muhimmancin na huddo kuɗaɗen insha Allahu in Allah so yarda. To, sai mu dawo kuma za mu yi magana a game da siyasa ta duniya gaba ɗaya. Ka kama mini daga nan America abin da yake faruwa, musamman zawal wannan Cyril Ramaphosa nan ga White House da ya zo, kuma da irin abubuwan da suka faru a nan White House da shi da wannan mahaukacin na ƙasar mu. To bayan haka sai a game da magana ta wannan deal kin nan da suke Iran nuclear deal da ake cewa da Amurka da Iran da suka zanzamna aka yi ta tantamna a Oman dan a samu a gani ya za a yi ka Iran ta mallaki makami na nukiliya. Da wannan maganganu kuma hallo da wannan ziyara ta ƙasashen Laraba, ita ma za mu dan taba ta kaɗan insha Allah in dama ta ba da, inda dai Allah ya sa dai na samu na abin ne dai kwa na dan hararo abubuwan da za a tantamna a game da su. To ba tare da bata lokaci ba, bari mu shigo. Kenan za a yi wajen magana wajen kusan gaba huɗu zuwa biyar. To Allah ya ba mu iko. In kuma hallo na ga lokaci yayi wannan, kenan za a tsaya inda kawai abin da Allah ya sa aka dace da shi. To mu dawo bisa kan wannan article 12 da ake ta cece kuce, musamman bayan directeur de cabinet na shugaban kasa ya fito ya magana. Na gani an yi ca, in ka je réseaux sociaux zaka ga ababe iri-iri, musamman bisa kan wani Facebook ne, akwai wani page da nake gani ana sa ko Faɗi Gaskiya ko wani menene. In kuka ga irin cin mutuncin da suke, sai ka tausaya musu kwa. To wannan shine wai intellectuel kin mu, c'est les intellectuels. Kamar yadda kullun nake hodi a cikin wannan tahiya da ake ta neman yunkurin kare wannan martabar ƙasarmu da wannan sabuwar tahiya da aka ɗauka, a ciki wanda suke ba mu matsala su ne 'yan boko, wanda suke boko, wanda suke gani su wai ilimi gare su. To su ne mafi matsala a cikin wannan tahiya. Don sauran gama garin mutane ba su da wannan matsala. Su sun bi wannan revolution kin saboda suna ga aikin da ake yi bakin gwargwado, suna ga aikin da waɗannan bayan Allah suke tun da suka karɓi wannan mulkin. Ba za ka ce babu changement. Changement iri-iri gashi nan sur plusieurs domaines, gashi nan ana samun ci gaba. To amma waɗansu tun da su sun rasa ko suna gani sai da siyasa za su ci wani abu, to za su yi amfani ta ga komi su gani sun ka cikas a cikin tafiyar da ake yi. A to wannan shine waccan tukunyar shaidankin guda da aka wannan. Kenan kun ga wannan ba wai sai nasara ba ya zo. Kullum mu bar akizan nasaru mu riƙa akizan kanmu. Shine nace kullum mu bar akizan nasaru mu riƙa akizan kanmu, ko mu bar akizan larabawa mu riƙa akizan kanmu. Ai a lokacin da ake koro Laraba suke koro ƴan ƙasar mu daga, nace eh, Laraba kullum mun yi accuser su ko mu zage su, me mu da kanmu mu riƙa akizan kanmu. Inda ba rishin shugabanni na gari ba, ya za a yi da duka arzikin da gare mu a cikin ƙasar mu, ƴan ƙasar mu za su riƙa zuwa ƙasashen Laraba suna walakanta su? Wanda in arzikin ne ma na ƙasa mun yi ya aka yi su suka ƙi barin ƴan ƙasar su riƙa zuwa ƙasashen mu suna wahala? A to kun gani? To wannan shi baki duk abin da ka ɗora shi, shi gani yake kawai shi in ya samu shi kenan, kowa ya rasa, ko kuma voila, ko in bai samu ba kowa ya rasa kai, ko in ya samu wataran ɗan tsako ne samu kaki dangi. To haka halayyar bakin mutum take, haka halayyar mu take. Shine nace ban astaghfirullah, Menene matsalar? Daga cikin ADN kin baki ne wannan abun ko kakani? Halayenmu baya da kyau. Dola ta ginu a bisa kan adalci. To shine da suka da kansa a rarrabe yake Larabawan nan, manzon Allah zo haɗa kansu. Shine Allah yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa zukuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum, ha, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. In na yi daidai haka Allah hodi ko malumai sai ku gyara mini. To Allah haka ya hodi, ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riko da igiya ta Allah gaba ɗayan ku. To mu yi riko da addinin musulunci. In mun kiya mun ce a'a da kabilanci ne za mu je mi, wallahi ba za mu ci gaba ba. Kuma nasarin nan suna bakin ƙohohin mu. Mutuna shekaran jiya fa da aka yi wannan abun da aka ce za a kama hari, haɗin kan wannan shi ya hudda mu. A yanzu ma ba su bari ba. Kuma yau in ƙasar kai saboda wannan article 12 kake so ƙasa ta watse, ko in saboda procès a sai an je an kama wani, sai an kama wani. To kaga wannan tukunya ta shedan da na kama maka ita ce fa ta farko fa. Ka koma can bayanin da ne na karanci mutanen mu ne. To Allah sa mu dace. Kan ba wannan magana zan dawo ta a gaba. Mu ci gaba saboda kan lokaci da ya ja na minti 30. To sai mu dawo a game da yanzu ci gaba da ake yi. Yanzu ga banki na AES suna nan suna yi, baya ba ake ta a har yanzu kaza kaza. Waɗannan mutanen sun hi ku damuwa, sun hi ku souci kin su gani sun yi réussir wannan alliance kin ta yi réussir, amma makiya suna nan sun yawa. Shi yasa ne ta jan hankalin 'yan Mali da 'yan siyasa su na Mali, yanda diya sun je sun haɗa kai da Algeria. Algeria tana nan tana mu zagon ƙasa. Algeria tana nan tana mu zagon ƙasa. Kullun suna nan suna yin live, suna yin waye. Mu muke yi? Muna nan muna bisa kan article 12, article 12 ko muna nan muna cece kuce. Su a Mali 'yan siyasa ga sunan sun zo, wai har sun je sun haɗa kai da ONU, wai ONU ta kai ƙaran Mali, wanda a kai gaba ne a yi ta yi, a yi ta yi, har wata ran a zo a ce a gashi nan ai Mali ta yi kaza, babu démocratie, ana kashe civil, ana waye, a je a nemi mandat, a zo a kawo musu hari yanda aka ma Kadafi. A gaban mu aka kashe Kadafi. Me muka yi mu 'yan Afirka? Me muka yi? Bakin mutum c'est pas la peine. A gaban mu aka kama Kadafi a kashe shi. Kuma wannan su suka zo suka yi orchestrating wannan abubuwan, su nasarin 'yan binciken su, jasuskin su suka kawo. Yanzu suna amma ni ban ni kama, tunda na gani yanzu duk wannan abin da nake yi ko da Hausa nake yi, ku je ku gani in sun dora wa'ansu daga sun samu wannan abin na suka dora shi saman TikTok, za ga mai da shi annan gile. To mu kuma yanzu a nan wannan mahaukacin na ƙasar ya sa ababe diya ana bibiyar mutane, kana samun matsala ba gaira ba dan dalili. Dan iyalai na hakan ga yanzu a cikin abin wannan da muke tsoro suke wane kawai waɗannan ababen ku yi hankali. To amma ƙasar mu tana cikin hatsari, tana cikin tashin hankali. Billahi allazi la ilaha illa huwa, il y a beaucoup de complots internationaux, hein, donc qui visent à détruire donc cette alliance de l'AES. Suna nema sai sun yi détruire wannan alliance kin ta AES. Nasarin nan suna nan suna aiki iri iri, kuma yanzu suna nan ga profiter da wannan division kin da ake samu. Amma diya ba su damu ba, ta suke a kawai a zo ma da abin da za a yi ai. To a yaushe za ku halka? Na gaya muku wannan chance kin da muka samu ko, na rantsi da Allah in muka saki ta kubce mu ha, to mu kuka da kanmu, mu kuka da kanmu. Mu da muke wannan gwagwarmaya saboda kishin ƙasa muke yin ta, ba dan wani ya bamu wani abu ba, ba dan a biya mu ba. Kun sani, duk wanda yake bibiya ta sani tun da aka yi kudeta nake sama yanar gizo, aiki na ne, na saba. Akwai 'yan siyasa jiya sun sani waɗanda na zamana da su, amma ni ban taɓa damuwa da wani abu na wani abin wani siyasa. A yanzu Tanja da ya zo a nan ga Amerika, mu muka fara bashi goyon baya. Ni na karanta takarda ta goyon baya na Tanja, aka ce mu ne 'yan tazarci. Ka san aƙida ta ni a kullun Nijar ne gabana, ba wani ba. Don haka a nan ma ana ko a zo a yi kaza, duk abin da in dai da 'yan Nijar za ka je wataran za ka yi kumiya kuma za ka sha wahala. Shi yasa wannan combat da muke da yawa suna bibiyar mu, kuma diya muna ba su conseil ga yanda ake yi, ga yanda za ku yi kuma ku taimaka ma ƙasar ku. Amma in zo in shiga cikin wani waye, a'a, mentalité mu na san ta ne, na san mentalité mutanen mu ne, sai a hankali. To Allah ka sa mu dace. Don haka mu kiyaye, mu haɗa kanmu, mu yi haƙuri, kuma mu riƙa ba da uzuri. In muna da shawara mai kyau, mu fito mu ba gwamnati shawara. Ba wai zawa ba za mu yi mu ce da ƙarfi za mu tursasa gwamnati ta yi abu. Kai wane ne? Gwamnati gwamnati ce, tana gabanka, tana samanka. Iyaka ka shawara. So nawa muke ka shawara, mu ce muna ba da shawara In ce ga shawara ina ba da ta zuwa ga CNSP, ko ga shawara ina ba da ta zuwa ga shugaban ƙasa. In an yi katari ya ji to, in an yi katari sun ji sun ɗauka to. Amurka da suke nan lokacin da aka ci a kore su, waye kai ni ta da murya a bisa kan réseaux sociaux? Ai kuwa cikin hatsari nake a nan Amurka nake fa. Rayuwa ta ce ku ne sacrifice ko saman Niger fa. Wani yake biya na? Akwai ababe wanda koda ba su gyara mu, koda ni ban na son su, amma saboda ci gaban ƙasar za mu ce a ka ai kaza, abu kaza, saboda ƙasar mu, mu gudu tare mu tsira tare. Radda aka ce bala'i ya samu ƙasar, an kamo mu hari, wani abu ya same mu, wani tashi hankali ya samu ƙasar, kai tana daga nan ka rabu da iyalinka har abada sai kiyama. Ku diba abin da yake faruwa wasu ƙasashe mana. To daga haka ka fara tahiya daga kabilanci. Ku diba Rwanda, ku diba Somalia, wannan gashi da suna Rwanda da Congo. Ku diba ku ga genocide da aka yi. Me ya kai wannan kabilanci? To wannan shine ake so, hanyar da ake so fa abu ne fa. C'est très dangereux wannan hanyar da mutane suke ɗauka, kuma suna manipulating esprit da yawa. Ya beaucoup de forum da nake ciki, ina ganin abubuwan da suke faruwa, waɗanda duka sai des intellectuels in ka ɗauka dai manyan cadres ne namu duka na Nijar a ciki kusa, amma kaga irin raisonnement kin da suke yi, c'est décourageant. Na ce kai, ça m'a beaucoup découragé wallahi. To Allah, Allah, Allah sa mu gane da wannan chance kin da muka samu. Wallahi Allah, in muka sake ta kubce mu, wallahi sai mun ɗanɗana kuɗal mu. Kuma ba wanda ka cuta, kanka ka cuta, ƙasarka ka cuta. To ga wannan banki da suka yanzu na AES, yanzu ga wannan mota da aka gwada ta kamun farin ciki da farin rai, amma su ce a yau ai ba a nan ba ake motar. Ka gani, shi ba za a yi ba duk wani abu na ci gaba a ce to gobe muna fatan a ce duk wani abun ma a nan ake yin shi, jirgi ma insha Allahu da haka haka za mu yi. To shi yasa African da ke bai damu ba, shi yasa kirkire kirkire ban mai masanan mu bisa kirkire komai, sai critic, sai waye wanda ya je wani ba abin da iya, sai dai zo dogon turanci a ce ka ya iya kwaran shi, ya iya kaza, shikenan kawai ilimin shi perroquet ne kawai. On n'a pas des intellectuels en Afrique, on n'a que des diplômés. Il y a des intellectuels qui n'ont jamais été à l'école. Akwai waɗanda maganarsa da za su yi kasan mai ilimi ne, amma bai taɓa ta l'école, ba da digiri ko guda, ba da wani kwali ko guda. Wani suka kwali ne za a baka, amma in iya magana sai kai mamaki. Da turancin zai ko da mi ko da Hausa zai, kasan kawai babu fasaha a ciki. To Allah ka sa mu dace. Da haka wallahi mu tashi daga barcin da muke, 'yan Nijar. Wannan masu cece ku can, wallahi ku kuka da kanku. Ta Allah ka sa mu gani. Don haka ga ci gaba ana yi, wannan banki da aka yi, to Allah ya taimaka, kuma muna fatan wannan kuɗaɗe insha Allahu Allah ya gwada mu ranar da suka fito, saboda wannan kuɗaɗe aka hudo su za su maganin, za su rage dan wannan ta'addancin. Kuɗaɗen aka yi za mu samu wannan indépendance kin mu ta monnaie da sauransu, ça va nous permettre de financer pas mal de travaux. Zai taimaka mu duka wani aiki mu da za mu yi. Kamar misali da na baku, naira ƙarfi gare ta me, amma me yasa yanzu Nigeria a Africa ta ko ina économie? Presque zaka sa presque ita ce la première économie d'Afrique, Nigeria. Saboda ni c'est les génies de Yakubu Gowon et Awolowo. Wannan sun yi ƙoƙari, sun shiga tarihin Najeriya. To wannan shine kenan, monnaie tana da muhimmanci. Économie insha Allah zuwa gaba in muka yi monnaie mu da saura bashi shikan da wannan Banque Mondiale suke ayi ƙoƙari a wannan, daga baya mu nisanci kanmu da suwa. Wannan na yi ta fashin bakin nan can baya, ba shawara ba muke kawowa. Donc je comprends yanzu me yasa Bankin Duniya za mu yi alaka da ita a yanzu. Takunkumi aka samu, har yanzu a cikin shi muke. To waye zai ba mu kuɗin? Waye zai ba mu kuɗin? Babu yanda za su yi, dole ne. Kenan kaga a nan muna ɗaga kafa saboda akwai uzuri me. Amman wannan institution kin na Bretton Woods, na gaya muku tarihin ta ma, na kawo muku yadda aka yi kiran su, kuma na gaya muku irin hatsarin su daga inda suke shigowa. Kan in komo baya, wannan babban abu ne wanda na yi shi can baya, wanda suke bibiya ta sun san duka maganganun da ne, ba ni dawowa baya saman shi. To dan haka Allah taimake mu ya sa mu ne kin mu ta huto, économie kin mu insha Allahu za ta yi ƙarhi, za mu sami économie mai wadda za ta hudda mu daga cikin wannan ƙalubale da muke ciki. Ga ayyuka ana yi yanzu, ku diba gandar gandar nan da ake yi, ku diba ku gani shinkafa da nawa kuke sayan ta, da nawa kuke sayan shinkafa? Ku diba ayyuka gashi nan ana yi. Garin Yamai, ku diba ku gani da aka gyara guraren wa'annan, wanda na gani yaushe ne a ko RTN ne aka sa wannan Hajiya Maryam Sarkin Abzin tana tahiya da taraktar suna binta. Duk lokacin da na samu dama ina kallon abin da suke faruwa. Ga ci gaba ana samu, an gyara hanya, kun ga hanyoyin da aka gyara su.
Mutane wanda aka ce a gyaggyara musu guri su a sami espace, na ga gurare da aka gyara shi dan kara suna nan, ana ta gyara, ana ta ravin, ana ta yin gadodi, ana ɗaukar matakai iri-iri. Shekara da shekaru da 'yan siyasa suka yi duka waɗannan abubuwa an yi su. Haba, mu ma kanmu adalci mana. Ba za a ce ba za su iya bayin kuskure ba. Ɗan adam da bayin kuskure, babu ɗan adam da ba zai yi ba kuskure. Eh, za su samu kurakurai, suna yi kuma, amma in ka gani sun yi kuskure, ka huto ka ba su shawara. Kai kana son ƙasar, kuma sai ka gani su suna kuskure, ka huto ka gaya musu, ka ce wannan gurin a gyara ko kaza kaza. Ba wai a'a, to mu muna ga ma 'yan CNSP ku yi hankali fa, ku yi hattara, ku kula. Haba, to wata ran ka san zaka iya yin kaje in ka ilimin addini iya da kyau wani bi kuma zai saka ga abin ne yanda zaka tahi da al'umma da sauransu. Kuma wani ma karanta addinin, amma shi kuma sai ka gani baya da usulubi wanda zai ya janyo hankali, wanda za ka gani za ka yi magana lahu ba sai ka nan, amma ka gani sai mutanen su ji kuma su ɗauka. Shine ake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana. Wal mau'izatul hasana, kai kira zuwa ga tafarki na Ubangijinka da hikima kuma da kyakkyawan nasiha. Ko da mutumin baya son ka, wataran kana mishi nasiha sannu sannu zai ɗauka, ya san kai masoyin shi ne, kuma mai son ka zai maka nasiha. Kuma kullu bani adam khattan, duk dan adam mai kuskure ne, wa khairul khata'una tawwabun. Duk waɗanda kuma suka yi alkhairi cikin waɗanda suke kuskure su ne wanda in an musu nasiha suke ɗauka kuma su tuba. To in ka ga kamar shugabanni ana musu nasiha, sai ku yi nasiha a gyara guri kaza, a taimaka. Shi haka ake so, ba wai hutuwa za ka yi, to mu muna gaya muku fa, wallahi in ku yi kaza, to mi kai wannan? Kaga izgili ne, izgili ne kake yi, izgili ne, huto na huto ne kake yi da wanda iya sama da kai. Kai baka sani ba da kake gobe Allah iya jarabta ka, kai ma a baka mulkin ko ka hau wani makami, kai na kasan kai maka zaka ji daɗi. To bakin mutum sai Allah. Yanzu a nan America ku diba ku ga abubuwan da ake yi, amma da yake suna biyayya ga dokoki na ƙasa suka ci gaba. Abubuwan da ake ana gallaza musu, amma sai su yi haƙuri, amma suna fitowa su yi critique saman Twitter, saman waye. Yanzu a Twitter nan zan iya critique kin Trump ko in wani ne, ba wani wanda zai zo kamar in wani conseil ne zaka iya ba da ne, amma ya da façon kamar mu namu, saboda mu muna da addini, muna da wani, ba za mu koma ba irin na nasaru. Muna da addini, muna da irin yadda muka tashi culture mu, yanda kakanninmu suka rene mu da iyayenmu, yanda aka gwada mu tarbiyya. To yanzu ka gani ça tend à disparaître. Yanzu Niger yawanci duk wannan tarbiyyar tamu da muka sani muna yara, wanda wani babba wanku a unguwa guda he zo in ya daka tsawa kowa he tsere. To amma yanzu ina? Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu gane. To don haka abubuwa ga sunan ana yi na ci gaba. To Allah kama ma su waɗannan gwamnatin na CNSP, Allah ya taimaki shi shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tiani a game da gurin da ya ce a zuciyar shi alheri ne. Kuma duk abin da za su yi sai sun sa Allah. Kadiba duk wanda mambarki na CNSP, duk wanda zai zo sai ya bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim in zai magana. Wa'ancan fa ƴan wajen su Macron ni suke yi? To ka gani a da kaga in aka fara ma in ka ce bismillahir rahmanir rahim ta ake ustaz ne, saboda addinin ma abin izgili ne. Ina tuna zamanin Conférence nationale, Shehu Ahmadu kullum ya ce bismillah, sai aka maida shi ustaz, ake ce mai ustaz. Sai kuma sa shi ma ustaz kin kamar wani terme dérogatoire ne na a zage ka ne, na a kaskanta ka, eh ustaz. Nos gens, ils sont champions à ridicule fa. Ka bar sa a nan zaka same su. Duka taron nake sha da su, ko a nan America fa ina sha da su fa, sun san ni kuma. A nan America ma haka nake sha da su, billahi lazi la ilaha illa huwa. To haka suke. To yanzu wannan shugabannin kuna gani duk abin da za su yi zaka ga akwai imani, akwai burbushin imani, ha, daga sama har ƙasa. Ha, Général d'armée Abdurrahman Tiani in ya fito duk maganar zai sai ya ce insha Allah, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai sun yi haka. Premier minister dukansu sai sun yi. Ha, taw amma wayannan wa su da gwal ya suke su da gwal. To ka gani, to Allah sa mu dace. Kai lokaci kai tahi muni wannan maganganun, abubuwan zan dawo saman su insha Allah. Amma wallahi mu shiga cikin taitayin mu, faɗi gaskiya. Waye wani Facebook ko waye da wanda suke wai hawa wa'ansu malamai suke shigowa wai zancen wai harshen Hausa, waye waye kaza kaza za a musu. Wallahi ku shiga cikin taitayin ku. Tawo Allah ka sa mu dace. Mana huci ne gare mu mu 'yan Nijar.
Duk Nijar gidan da ka shiga akwai Bazabarme, akwai Bahaushe. Ha, wundu kulu ra kaŋ ni koy Nijar, ni gonda Hausance, ni gonda Zarmance. Ni ma ci ay se, windo kaŋ ni ga koy Nijar ra, kaŋ ni si koy ga gar Zarmance, Hausance, Fulan, Balla, Bare-bariyaŋ. To, Allah ka sa mu dace. Abin da nake gaya muku, Nijar ita ce babanmu. Kowa iya da uwa ko shine harshe, harshe da gare mu, amma mu gama a wajen baban namu ma. Ita ce patrie kinmu. Ya kasance patrie kin nan tamu muke kimantawa. Duk abin da zai sa ƙasar nan ta ci gaba, mu tashi mu kama. To Allah ka sa mu dace. Kuma Allah sa wannan nasiha da kira da na yi ya ratsa zuciyar waɗanda suke da imani. Wanda ba su da imani ta su, guna boro samanu. Ko ba haka ba? To Allah ka sa mu dace. To asal, to zan dakata da abin da ya shafi wannan. Za mu zo a gurguje a game da irin wannan abubuwa da muka gani wanda Trump ya yi na cin mutunci da ya ma Cyril Ramaphosa a White House. Cyril Ramaphosa ya zo nan Amurka, kuma bisa kan gayyatar Donald Trump ya kawo shi White House ya walakanta shi. Saboda ya nuna muku, tun ba yau ba ai na gaya muku ai, tun da Trump aka zaɓe shi na ce muku Trump c'est un président transactionnel kuma c'est un raciste. Mutum ne mai kabilanci, wanda kowa ya sani kabilanci gare shi. Bai ya son baƙaƙe, bai ya son minorité, bai son Spanish, su ne les Espagnols wanda suke nan kamar wani South America wanda suke a Amérique du Sud kenan. Ha? Kamar su wani Mexico, su wani Nicaragua, su wani Colombie, su wani dukansu ga su nan dai. Ha? To, waɗannan yanzu ya zo bisa kan wannan Afrikaners, waɗansu farare, me yasa duka yi wannan maganar? Kuma magana ce wadda za su iya yin shi a bayan fage, ba wai gaban journaliste ba ko gaban waɗannan kinshi, advisor kinshi, le conseiller nashi, ko wannan gashi da suna secrétaire d'État kinshi, wannan shi ma wanda wani gashi da suna wani ɗan kabilanci, Marco Rubio, ha? To, da gashi da suna vice-président kin nashi JD Vance, a gaban su ne fa duka fa ya walakanta Cyril Ramaphosa, kamar yadda ya ma Zelensky. To ya so Cyril Ramaphosa ya biya shi, sai ya ki biya shi. Kuma na ji daɗin da ya yi, duk da ya walakanta shi, mais il a montré à Trump que lui, il est un sage. Ya ce, ka san mu akwai aƙidar mu wadda Mandela ya ɗora mu. Ya gaya mishi. Kenan Trump a nan in iya kimanta Mandela ma, duk shugabannin duniya suna kimanta Mandela, amma Trump bai ganin kiman Mandela. Da sai ya ce, ah, Mandela, he was a strong man, huh? And he was a man of peace. Da zai iya yaba Mandela, amma bai ce komai ba a game da Mandela. Komai bai ce ba. Saboda baya son baƙaƙe. Bai ya son baƙaƙe Trump. A nan gidan shi da yake Trump Tower da yake nan Bronx, wanda suke nan New York ba kun sani ba. Baƙaƙe ma baya ba haya. A lokacin da nake fashin baƙi wa'ansu har zawa suka yi suka hau ni, wai saboda Trump. A kai dai baka san Trump, wane ne Trump, zai kawo sauƙi a duniya, zai tsaye da yaƙin Ukraine, ha, zai tsaye da yaƙin Gabas ta Tsakiya. Na ce ku ba ku san Amurka ba. Eh, ba ku san Amurka ba ne. Ku je can ku yi ta hayaniyar ku. Yanzu ku zo ku bani labari wanda kuka ce, a waye Trump zai tsaye da yaƙin Ukraine en 24 heures. Makaryaci ne. Nièce kin shi ta rubuta livre saman shi. Duka rayuwar shi da yi sata ce. Duk rayuwar shi da yi sata ce da cuta. Mu da muke cikin ƙasa kuma ni da nake America ma ni ba wannan masu bibiyar siyasa ne, mun san abin da ke faruwa. Ba kamar irin sauran irin ƴan uwan ba ne na Afirka wanda babu ruwansu, inda ma suke ba san ba abin da ke faruwa. Akwai su diya kuma kamar Amurka suka koma su ma. Tunda in kana neman jahilai wanda ba san abin da ke faruwa ba a duniya, in ka zo bisa kan Amurka ka ƙare. Amurka ka bar su je su ci hamburger, su je McDonald's da sauransu, amma da yawa ba san abin da ke faruwa ba. Kai da yawa mes partenaires wanda muke aiki da su, waɗansu tsoro suke su ce kai anya ba irin wannan masu leƙen wannan ba na gwamnati ne. Tsoro suke yi. Parce que mamaki suke yanda nake musu expliquer kin situation kin ƙasar wannan. Nasaru ba su san da yawan su kansu a kife yake. Saboda gwamnatin haka ta so, shi yasa a nan aka yi blocking duk wani abu wanda mutum zai je irin dogon karatu ko sami ilimi don su ci gaba da mallakar su. To wannan shine abin da ke faruwa. Donc, to Trump kun ga abin da ya walakancin da ya ma Cyril Ramaphosa. Hali yake zole shi. Iya ce, a na ga Zelensky ma ya tafi ƙasar ka, ko me je nema? Na ce, what the heck did he do in South Africa? Ya ce wai menene Zelensky yake yi a South Africa? Ya ga tun da ya raina Africa, ya ji ana ce Africa, Africa. To wai ya ga Zelensky ya huce ma inda zai tafi wani Africa, har ya tafi gurin Cyril Ramaphosa, ya je su zama su tantamana dan a nemo wata maslaha. Ina wani Cyril Ramaphosa har zai zo shiga tsakanin Putin da shi da wannan? Bai san ba aminin Putin ne. Bai san aminin Putin ba ne. Cyril Ramaphosa aminin Putin ne. Kuma G20 yanzu a bana a Afrique du Sud za a yi shi.
Kenan ya ce ma Trump, ya ce je t'invite même, tu vas visiter Afrique du Sud parce que akwai sommet kin G20 da za a yi. Afrique du Sud ba ƙaramar ƙasa ba ce, kuma Afrikaners kin nan duka ƙasa wannan tarakin wa'annan baƙaƙe ne suka amshe. Yanzu justice ce aka yi rendre ga baƙaƙe. Ha hal ya aibata kuma Julius Malema, wannan kin na abin ne na South Africa, wanda shi ma dan gwagwarmaya ne, dan gwagwarmaya ne. Ya maida mashi murtani ai, ya ce wa damu da Trump? Ya ce mu, ya ce wannan mutuwa ne muka sa gaba a wannan gwagwarmaya da muke. Kamar yanzu irin wanda muke wannan ta Niger ke wannan, ba sai da ranmu ba ne muke yi. Ko magana wanda nake yi wa, wallahi Allah, wallahi sai da ranmu ne muke a nan. Ha, tunda komi tout est censuré nan ga abin da maganar da nake in suka maida ta a wannan TikTok hudda ta suke yi. Akwai wanda da yake yaron da yake wallafa abubuwa na a bisa kan abin ne, sai a turo mishi a ce wannan abin ya bar wannan irin wannan abin ba a so a sa a ciki, sai a cire. To akwai ababe wanda dole ne a dunkule, wa'ansu za mu meka, wa'ansu abubuwan kuma hallo wanda in akwai wannan dole ne za a dan yi skip kin su. To sai a hankali. Eh, saboda dole ne da iyali da mi kana ci da iyalinka kana nuna ka je ka shiga cikin hatsari ba gaira ba dan dalili. To ku yi ta samu addu'a dan Allah mabiyana, ku samu addu'a Allah kare mu da sharrin wannan ƙasa da muke ciki. Ku samu addu'a. Akwai mutane diya suna mu addu'a ta alkhairi, wa'ansu suna zagi, wa'ansu suna wanda suke zagi ko suke tsinuwa, Allah shirye ku in masu shiriwa ne, in ba masu shiriwa ba ne kun gani gobe kiyama in muka je zagin da mu sai a ɗauka shikenan, a ba mu ladan kun yaso dan abin da muka yi na kurakure a ɗauki zunubi a lafta muku can ku tayi da kayan ku. Eh, wannan shine abin da zai faru. Allah ka sa mu dace. Tawo ko ba haka ba malamai suka faɗi. To ku yi at-takbir. To da haka Trump tunda aka zaɓe shi na gaya muku ga abin da zai yi, na gaya muku ga abin da zai yi fa. Kenan kun gani ni babu wani yau alhamdulillahi aka ce rana batta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta yi kumya. Ba yau ba na gaya muku abin da zai faru. Da yawa le panafricaniste la Trump, Trump. Wallahi diya suka ta turo mana, a mu gaskiya Alhaji Bubakar ba mu gane ba wannan analysis naka. Ai ko Trump mutum ne mai son kwanciyar hankali, ya ce zai tsaye da yaƙi na Ukraine, ya ce zai yi waye Gaza ma gashi ne yanzu ya ce ai sai lefe. Na ce musu ba ku gane komai ba ne. Kenan dole sai mun sake halayen mu mu baƙaƙe in muna so mu ga mun ci gaba. In muna so mu ga mun ci gaba sai mun sake halayen mu. In muna so mu ga ƙasashen mu na baƙaƙen wannan mun kamo nasaru. A ko a ce ma kakkaje ga nasara ma a ce mu ma mun kamo larabawa, tunda yanzu ƴan larabawa ma ko na magarabcin wa'annan sun himu. Na magarabcin wannan dai sun himu. Wanda ƙasashen wannan Laraba na wani magarab in ka ɗauka Tunisia ba ta da komai, ba ta da arzikin komai bacin tourism. In ka ɗauka Morocco ba ta da wani arziki na ƙasa ita ma in ba ɗan tourism kin ba da gare ta sai harka na gine-gine da take yi. Shikenan sai Algeria ce mai ɗan man wannan da sauransu da gas. To sai Libi, amma ko su ba su yi arziki ba na ƙasa. To su ya aka yi 'yan ƙasashen su bisu zawa ƙasashen mu suna bara ko suna wa'ansu abubuwa. Ha? To mu duk wa'ancan yawanci dirijan kin Afirka ba su damu ba da al'ummarsu. Ba su damu da al'ummarsu ba. Babu ruwansu. In 'yan siyasan ne suka zo suka ɗauki mulki, kamfani za su je su yi ta ma 'yan ƙauye ƙarya. To a lokacin daga an zaɓe su, to kuma sun manta da waɗannan al'umma da suka je suka yi ta ba kansu wahala a bayansu. Suka yi ta ihu, suka yi ta sara suka. An ƙare da su kenan. Ba za a sake musu bayaninsu na rayuwa, ba za a sake musu komai ba. To kuma wannan abin ya contribute da irin waɗanda har ake recruitment, ana ɗaukan mutane daga cikin al'umma mu ana kai su ana sa su ta'addanci. To a yanzu ana so a sake tsari. Shine makasudin wannan abin aka yi kirekin ita wannan ƙungiya ta AES. Ha? To wannan ƙungiya da aka yi kireyenta duka sun tafi bisa kan lalle a sake tahiya ta alƙibla. Yanzu sauyin wannan juyin juya hali ne. Yanzu revolution ce aka shiga. Don saboda wannan AES kin ta kasance wani gimshiki ne wanda zai sa duk sauran ƙasashen Afirka su yi koyi da ita don a ci gaba. To amma nasaru suna nan suna aiki tukuri saboda sun san mu 'yan Afirka in muka haɗa kanmu, wane ne Europe? Wane ne wani zancen Europe? Waye ƙasashen Laraba? In dai Afirka ta haɗa kanta, to babu yanda za a yi in muka haɗa kanmu muka samu monnaie, muka samu économie forte, kakkai zancen abubuwa na ƙasa mun yi duk waɗannan ƙasashe in ka ɗauka mini. Duk wannan ƙasashe na Turawa ba a zancen su, har da na Laraba ma. Arzikin da Allah sa a ƙarƙashin ƙasa ta Afirka. To amma shine raƙumi ne da kaya da ruwa a saman kanshi.
Amma ina ƙishirwa za ta kashe shi a dokar daji. To haka ne. Kuma me yasa haka? Zukatanmu da ba su da kyau. Waccan tukunyar ta shedan da na kawo muku ai shine hikimar abin da na kawo muku. Daga waɗansu suna so su ci gaba, to waɗansu za su maida su baya. Kenan ba sai an wannan ba, ba sai tura ba sun wannan. To yanzu mu dawo bisa kan shi wannan article kin 12 kin da duka wannan problematic kin da ake yi bisa kan shi ne. To menene matsalar shi wannan? Concertation ne aka yi na ƙasa, shawara ce aka je aka yi. Kuma su 'yan CNSP suka ce duka wannan région kin aje a yi shawara a tsatsamo mutane su zo, tunda ba duka 'yan Nijar za su zo su zamana ba a gurin. Aka je aka yi délégué kin mutane wanda aka yarda da su duka cikin wannan jihohi, aka zo aka zamna, aka kawo lattijawa, aka kawo malamai, aka kawo sarakai, aka kawo kowa. C'est du jamais vu au Niger. Da da ake waɗansu abubuwa, ba kawai 'yan bokon ba ne za a kawo. An damu da wani sarakai a kasa a bisa kan harka na wani mulki. Tun daga mulkin mallaka da ya zo aka hudda sarakai, aka hudda malamai, aka yi komai, duk aka ɗauke mu duk wani abu na culture mu, aka maida mu kawai waɗansu wannan gashi da suna waɗanda suke kwakwalwarsu nasara ce kuma hallo fatar su baƙa ce. Eh, wanda ake ce ma les nègres du salon. To wannan su ne aka mu. Eh, to yanzu su wayannan les nègres du salon ki wannan su ne suke ba mu matsala a cikin wannan tahiya da ake. Yawanci duka waɗanda suke ba su yi ba ma boko, wallahi sun yi contribute a cikin wannan tahiya da ake. Waɗanda suke 'yan gwagwarmaya ne, waɗanda suke ka gani ko 'yan Libya ne ko 'yan Algeria ne, su ne suke hutuwa da Hausa su yi ta ƙoƙarin su suna waye ma waɗanda suke gida kai, waɗanda musamman duka wanda suke karkara da sauransu. Kuma duk wani abin da aka yi na ci gaba ko wasu abubuwa na ƙasa suna hutuwa su yi ta iya gwargwadon su. Où sont nos intellectuels? Ina wanda suke cewa su 'yan takarda ne, 'yan boko ne? Où sont les professeurs? Où sont les docteurs? Où sont les politiciens? Inda gaske kuna son ƙasar, ina suke? Za ka gansu ne? Su abin da kawai sha musu kai, a zo a busa siyasa, su za su zo, su ne masu ilimi, su ne 'yan boko, su suke da takarda, su wa'ancan kawai a bar su 'yan hayaniya ne, 'yan kaza kaza ne. To c'est comme ça. Ilimin ku a nan zai yi amfani. In kai docteur ne en sciences politiques, ka karanta siyasa ta duniya, ka zo ka riƙa irin wannan fashin bakin da muke da Hausa, a nan ilimin ka zai amfani. In kai histoire ce ka karanta, ka zo ka kawo duka tarihi na duniya da ya faru da yaƙe-yaƙen duniya da aka yi, kuma mu wace hanya za mu bi don mu huta, ka yi contribute. In kai tsohon ɗan siyasa ne, kalka ce a kayi ritaya. A nan America muna gani waɗanda suke tsakin shugabanni ma suna hutuwa su zo bisa kan talabijin, su zo a riƙa tambayoyi, suna cewa jiya ga abin da muka yi, a yau ga abin da ya kamata mu gyara. Mu ina 'yan siyasa na Afirka suke? Ina suke? Kowa iya gidan shi a salon kin shi a zamani. 'Yan boko suna kowa iya gida shi kawai jire ne yake kawai. In an ce nomination su ne ake jire, bara a je a kawo su, su ne masana, su suka yi Turai, su suka dawo suka babu ruwansu su da alaƙarsu da al'ummar su ma babu, ko ta kusa ko ta nesa babu. To wannan shine ilimin ka. In iya kana so yi amfani, ka taimaka ma al'ummarka da shi bakin gwargwadon ilimin da gare ka. Ka huto ilimin naka, ka hau bisa kan yanar gizo, ko ka zo sur les chaînes, ka zo ka zamna ka waye ma mutane kai, ko ka tafi RTN ka zo ka zamna, ai da ba ake da sauransu. Ku zo ku kawo ilimin, ku kawo ya ne ina za a huta. Ba a ce ka ai critique kin wai gwamnati ba. Za ku zo ku kawo da critique positive duk kamar ka zo a wannan abin da ake gaskiya muna ga an aka je gaba za a samu matsala. Wannan ba za a ce ba a wai baka san regime kin ko wani. A'a, gyara ne, conseil ne ka kawo. Amma conseil da gyara akwai hanyar da ake bi a ba da conseil, akwai hanyar da ake bi gyara a kawo shi. Kuma an san ka, an san aƙidar ka, an san lalle kana son ci gaban ƙasar ka. Ba wanda zai ce a wai dan ka shawara ko ka zo ka kai critique kin wani abu da aka yi wanda ba daidai ba a ce a baka san ƙasa. Tunda akwai wanda su kuma bisu fahimta, wanda ko lokacin daga kamar yanzu za a yi critique kin kamar wani façon de faire na wani abu, kawai ga wani ya hutu ya ce a ku buku san kaza kaza. To duka akwai iri irin wa'annan. To sai ka gani, ka zo ka ga dogon shahi a saman Facebook wanda wani iya nan ko faɗi gaskiya ake cewa ko wani Facebook, wannan article kin shine kullum ake sa wai a wai za a zo a yi colonizan mutane, za a yi wai ka diba gani. Kuma har da malamai, abin ciwo da na gani, akwai wani malami ne ma audio yake yi iya tuttura a bisa kan wannan article kin na cewa za a ma kabila su wannan gashi da suna mulkin mallaka, ko za a yi wane ne, ko za a yi wane ne.
Maganganu na hatsarin gaske. Kuma surtout ma shi malami ma, a ce ma malami, a ce shi wancan wanda yake cewa le soi-disant intellectuel jahili ne na addini, wannan c'est compréhensible, y a pas de problème. Wannan kawai c'est il ne connaît rien, bai san komai ba, jahili ne kawai na addini kawai, bawan nasaru ne wannan, bon voilà. Wannan babu wani wannan kwa jahili ne. Don kenan duk wani ilimin da ya yi wanda doctorat kin shi jahili ne. Saboda duk wanda zai riƙa kawo matsala ta kabilanci, manzan Allah ya ce jahiliya ce, ya ce babban jahili, ya ce wanda zai kawo abubuwa wanda zai riƙa cewa wani ya fi wani ko jahili ne. Kuma harshe wannan c'est un moyen de communication. Kuma in muna so révolution ce muka ce zami, tous les empires là da kuka ga sun yi réussir ko les nations, to dukansu c'est des tribus, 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 c'est des différentes tribus. Duka ƙabilu ne da alƙaryu ne waɗansu suka zo suka gamu suka former kin état nation. Daga shi aka tafi aka yi empire. Yanzu in ku ɗauka tun daga su Empire Ottoman, in ka ɗauka les Turcs, ai Turcs c'est des tribus, c'est beaucoup de tribus turcs. Akwai des Mongols, akwai 'yan Turkmenistan, akwai des Chinois ma, akwai baƙaƙe, akwai duka haka a ciki aka je aka yi wannan kin nan. Tun iya Seljuk Empire, Seljuk Empire da aka akwai langue da yawa. To suka ga langue kin da aka yi a ciki ita ce wannan Turkanci, wannan Urdu kin nan, sai aka ɗauke shi. Saboda mi? Wannan shine zai sa su samu kundaye na tsari da ababe kuma wanda za su tsara, wanda duk inda za su tafi kenan ga harshen da za su yi magana. Amma tribu kin har yanzu in ka tafi a Turki akwai maganganu iri-iri ana yi. Na san Turkawa da dama, na zamana da Turkawa, ina da abakai a yanzu haka Turkawa waɗanda mun yi aiki da su da wanda za su zo har gidana za su zo su yi weekend. To suka yi wannan abubuwan, sai kasance kuma hallo da aka zo aka yi Empire Ottoman kin nan, yawanci Empire Ottoman za gani babu hakan kamar a ce irin wannan da irin kabilanci na Larabawa kwa. To wannan shine haka aka yi a can, suka zaɓi langue guda. In ka ɗauka mini ko Jaziratul Arab kin nan da ake cewa, ai ba wai Larabci shi ba ne harshen su, akwai harsuna da dama a cikin wannan jazira kin nan da Najd kin nan. To wanda yanzu a yau ita ce ake ce ma Saudi Arabia. Tunda an ce Saudi Arabia sai a sa Makka da Madina, wa'in sai su ɗauka kawai Makka da Madina ne. A'a, da wa'ancan akwai Najd, akwai kuma hallo jazira, wannan jazira. To wannan su ne gaba ɗaya yanzu aka maida su dai bayan abin da ya faru kamar yadda na kawo muku a can baya bisa kan fashin baki da nake na wa'annan Larabawa da irin makircin su, yanda aka yi créer su wa'annan ƙasashe na Laraba, yanda na kawo muku Sykes-Picot Agreement, wannan zama da Sykes kin nan da Picot kin nan, wannan dan Faransa shine ake ce ma Picot, shi kuma dan Ingila shine ake ce ma Sykes. Suka je suka gama Ingila suka ciccire ƙasashen Laraba, wanda ƙasashen Laraba suka kama musu yaƙin duniya na farko da manahuci da makirci dan a kada dolan nan ta Usmaniya ta Turkawa. Saboda a lokacin nan khalifa na musulunci a Turki yake, Can ne yake khalifa. To don ka wannan harshe duka wata empire sai ta zaɓi harshen da za ta yi. Yadda kuka gani Empire Romain suna da harshen su da za su yi, Empire Byzantine hakan ga, amma duka sai ta da tribu. To haka suka samu harshe comme moyen de communication wanda wannan empire kin zai kasance shine harshen shi, ba wani wanda ya zo coloniser kin shi ba. To sai na ji akwai wanda shi wannan malami ne ya fito ke wannan maganganun. To abin he bani mamaki. In wancan gashi da suna soi-disant intellectuel kin faɗi ma ça m'étonne pas, tun da shi bai san wani Qur'ani ba, jahili ne na addini da sauransu, y a pas de problème. Ça wannan je peux digérer ça. Mais toi qui kai da ka san addini, kana da ilimi na addini da sauransu, ai bai kamata ba. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani me ce? Ya ayyuhan nasu, ya ku taron jama'a, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku taron mutane, na halicce ku ne daga ɗa namiji da mace, shine Annabi Adam alaihi salatu wasalam da Hawa. Daga gare su ne Allah ya halicce ku. Sai ya ce waja'alnakum shu'uban, he na sa ku kasance alƙaryu alƙaryu, wa qaba'il, kuma hallo da ƙabilu ƙabilu. Amma Allah sai ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ni Allah na hiso daga cikin ku shine wanda ya jin tsoro na.
Allah bai ce ba baki, bai ce ba hori, bai ce ba ja, bai ce ba masara, bai ce ba waye, bai ce ba harshe. Allah bai kazancen wani harshe ba wanda yake wani, ba wani harshe da yake wani. Sai dai abin da za a diba saboda manufa ta siyasa kenan, abin da duka al'umma a gurin suka yi, to shine za a ɗauka sai a tsara shi. Sauran kuma hallo su ma suna nan, wannan suna nan ana farlakinsu a cikin wannan. Me amma wanda za ku tafi da su bisa kan tsarin ku na diplomasiya ne, tsarin ku ne na kasuwanci, tsarin ku ne na duk wani abin da za a gudanar da shi, wannan za a yi shi. Yanzu in kuka tahi kamar yanzu Nations Unies, wannan gashi da suna United Nations General Assembly da ake yi, kun ga Turkawa suna zawa su zo su yi Anglais, Turkish suke yi. Kenan c'est des États wannan, c'est des États indépendants. Mais tout pays wanda yake zuwa je français, lui c'est un colonisé. Ah, duk wani baki da zai zo yi English ko zo horon shi, an san kawai colonisé ne. Amma kun ga Farisawa su ne Iran, in suka zo Iraniyanci suke yi. Kenan harshen su ne. Ba wanda ya taba coloniser kin Iran, babu. Babu wanda ya taba zuwa ya coloniser kin Turkish. Langue kin su suke yi. Su ma les Français, bayan duka an kare da su wani monarchie kinsu da sauransu, daga baya duka suka zo suka abin ne, suka zo suka hudo wannan kinsu, langue kinsu. Kamar yanda duka kuka sani, wani Breton, wani wani ne, dukansu ga sunan Corse da wani waye, duka suna nan har yanzu ana yin su a horon shi. To me kuke so? To wannan duka ga sunan ababe ne. To harshe wannan sai a ɗauki guda wanda zai haɗa al'umma, wanda zai haɗa al'umma, wanda zai sa a tsara komai a tahi bisa kan tsari, in dai révolution kin ce aka ce ake so. To ku da baku yarda ba da harshen kuma wanda kuka iya kuna jin shi, a ɗauke shi a matsayin a maida shi langue nationale, za ku ce révolution za ku yi. Wace irin révolution za ku yi? Wace irin révolution za ku yi? Larabawa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, duka suna yaƙe-yaƙe, ƙabilu ƙabilu ne fa. Kuma wannan ƙabilun kuma ba wai duka wai Larabci ba ne suke yi fa, akwai wanda duka harsunan su daban-daban ne. Larabcin daga baya ne aka maida shi duka ya koma kawai, to shi za a riƙa yi yanzu. Shi za a riƙa yi. Faɗa ne ƙabilu, ba wanda ya kai Laraba faɗa. A faɗa na ƙabilu ƙabilu ƙabilu, kowa so ne yake ya mallaki ɗan uwan shi. To sai aka ce bari a nemo abin da zai zo ya haɗa mu. To da musulunci ya zo, sai musulunci ya haɗa su. To a yau kamar da harshe da côté, kamar da komai da côté, addinin musuluncin wannan duka ya haɗa mu dukan mu a Niger, 98% on est des musulmans. Kuma Allah ya hana abubuwa na kabilanci ko na wani mi. Amma saboda maslaha ta rayuwa, abin da zai gyara ku duka al'umma, to shine za a zo sai a gani. To wannan abun concertation aka yi, ba forcé ba aka ce dole ne kaza. Shawara ce aka kawo. To menene ya kai saboda shi yau waɗansu su tashi su zagi shugaban ƙasa ma, su zagi duk wanda ya fito ya maganar wannan, a wannan ba Allah directeur de cabinet na shugaban ƙasa da ya fito wannan ca daman waɗansu kawai abin da suke nema su kama ne. A me yasa ni ai ko lokacin da aka ce za a yi assises, ni ca ne kawai ni in ta tawo ce a dakata a ci gaba ana ta aikin wannan. Me kuma je les comprends, ina gane su saboda akwai pression diya da sauransu. A daman na san in an yi assises kin ta bar baya da kura. Na sani kwakwalen mu, na riga na san su ne, kal ka ɗauka mu ne, na san kwakwalen mu, na san kwakwalen mu, mu 'yan Niger, na san kwakwalen mu. To menene a yanzu duka yake haɗa mu shine Niger. Niger ita ce uwarmu. To amma harsunan nan duka uba ne. To amma wannan a ce Niger ita ce babanmu. Amma yau ba gashi ba 'yan uba ne za a ce, amma uba guda gare ku. A kuna da uba guda, amma abin da ya haɗa ku shine, kuna da uwa guda, amma abin da ya haɗa ku shine uba. Don kenan Niger ita ce uwarmu duka. Don wani abin harshe da wani mi. To wannan nation kin ta haɗa mu. Duka waɗannan les États nations da aka yi su suka koma empire da suka yi révolution, suka yi komai, suka zaɓi langue kinsu, suka zaɓi duka, suka samu alƙiblarsu. To kenan mu ma ya kamata, tunda mun ce révolution muke yi, mun ce muna so mu tai da culture kin waɗansu, mu riƙe tamu. To wannan bawan Allah malami ne sai kawo waɗannan ababe. To malamai ma suna yaɗa yanzu. In ka ɗauka in can in boko ne suke a ce kai waɗannan ba su san addini ba, wannan a huta zancen su kawai waɗannan. Suna zancen su ne kawai na wata philosophie kin can daban. Wadda tura suka koya musu. To Yanzu a fara kuma ya uniform ita ma odiyan daman ta sha irin wannan odiyan. Don da 'yan moment tana cewa manzon Allah ma an haife shi a Egypt. To ka gani, to wai irin wannan ne. To yanzu take ce a mais pourquoi pas l'arabe? Ouais, parce que arabe c'est plus scientifique que les Hausa, les Hausa c'est pas scientifique, wane ne, ainsi de suite, voilà. Wai duk dai a kawo dai division dai. A kawo division. Su wancan kin duka ba sannu sannu ba suka yi har suka je suka samu da harshen aka je aka yi librori, da harshen aka je aka yi science kin, da harshen kuma a cikin harshen ka da kake naka wanda ka tashi da shi ka iya. Tu vas apprendre mieux la science. Zaka gane science da kyau. Ya aka yi nasaru abu su yi mu ba ilimi. Kai ka zo kai ka shekara 6 ma ko wani sai ya je mali sai ma wannan turancin ma bai iya ba da kyau. Har a yanzu akwai wanda ya yi university ma turancin ma bai iya ba, tunda akwai literorin da ban mu iya faɗin su. Saboda ba harshen mu ba ne. Ko ba haka ba? Yanzu akwai bazabar me abin da ba zai iya ba hodi a faransai kin letter kin da wahala za ta bashi in iyaye ka san faransai zarmani. In bahaushe ne yanzu iyaye yanzu za ka gani shi ma ka san wannan. Kaga wajen fe ka ce mata fa eh Farfesa ko ba to kaga haka ne eh to don to haka ne. Ka bani ka por. To wannan duka kun gani haka muke, harshen mu shine namu, nasu nasu ne. Don haka Allah ya sa mu gane wannan duka abu ne wanda zai taimaka ma ƙasar mu mu huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka. Amma waɗansu sun kwammace a wai gara a ka larabci, a ka larabci mun koma kamar Sudan, mun koma kamar duk Somalia, duk wani ƙasashe baƙaƙe wanda ka gani sun ɗauki larabci, to Laraba sai sun sami influence saman su. Kamar yadda da muka ɗauki Faransai, France take da influence a saman mu, saboda duk wani abun mu, duk wani abun mu da za mu yi da Faransai za mu yi shi, kuma duk wani buken da za mu karanta sai an Faransai, kuma duka philosophy wannan ta Faransa ce za mu ɗauka, falsafa Faransa ce za mu ɗauka. Kenan kun gani suna da tasiri a saman mu. Wannan ai ba banza ba ai da suka zo ai suka da culture kin mu, ba banza ba suka da sarauta ta gargajiya, ba banza ba suka da malamai, sun san inda za su kama mu. To kuma shi kuma abu in aka dasa maka shi guba ne, huta shi wahala gare shi. Kamar aƙida ce ta addini, in ka kwankwaɗe ta wahalar huta gare ta. To haka ne. To amma a yanzu sabon dashe ne muke so mu yi a ƙasar mu, shine sabon tsiro ne ake so a yi. Kenan ake so a tattali harshen da kowa yake shi a ƙasar mu. Zuwa gaba yanda duka waɗancan suka yi suka samu harshen su, mu ma za mu yi namun, da namun muna iya duk wani littafi da ka sani. Hausa yau ne ake buga littafi a cikin Hausa? Ana buga, wanda ba sani ba. Eh, ana bugawa. In ka tafi Makka ana traduction an Hausa saman écran za a gani, za a yi da Ingilishi da Faransai da Urdu da Farisa da Hausa sai a rubuta. In ka tafi ko alamomi da ake yi irin wannan wanda suke zuwa Arfa, za a gani gashi nan an ko da Hausa gashi a rubuce ga inda za ka yi. To wannan Allah ne ya sa wata harshe ta wata karɓuwa. To da muka zo muka zamana yau in zabarmanci ko buzanci ko hullanci ya karɓuwa a Nijar, shi za a yi. Me yasa mutane ba sa son gaskiya wai? Menene yasa mutane ba sa son gaskiya? Wannan gaskiya ce, ba wani abu, babu zancen kuma ba wata kabila da ta armi bota a Nijar. Sai mana huci kawai. Babu wani wanda zai ce a gidansu babu bazabarme ko babu bahaushe ko babu hullace ko babu buzu. Ƙarya kake yi. Shirme ne, ƙarya ce. To kenan ka ƙi wancan matarka da ka arma bazabarma. Ka ƙi matarka da ka arma bahausa. Ka ƙi matarka buzuwa ko ba hullata ko ba gurma ko ba barbara. Ha? To wanda kuma duka na ji wayan suna ta mai da wani murtani, a ya za ku yi ku ce Hausa ba kabila ba ce, harshe ne. To wannan ba yau ba ne an yi ta mai da wani murtanin wannan ba, a ya kun mai da Hausa ba kabila ba ce. To kun ga wayan suna nan kuma suna alfahari da Hausa, wayan suna alfahari da zabarmanci. Hausawan da zabarma ne nake muku magana, dukkan ku wallahi Allah ku yi hankali. Wa'ansu dan tsokana suke tsokana zabarmawan. Eh, a yanzu Hausa ta an ka ɗauka. Hausa ita ta gaba yanzu dama ai Hausa mu muka fi kowa yawa, ba shi ba ne. Ƙasar nan mu ƙasar mu da muka tashi ba mu san wannan abun ba. General Sani Kunce, Allah ji karan shi, zai ɗauki mutumin gabas ya kai shi arewa, na arewa kai shi gabas, saboda me? Saboda irin wannan kar ta faru Kunce wannan. To waɗanda suke cewa suna son kuncen ma, wallahi ba ku son Kunce. Tunda Kunce ba ɗan ƙabilanci ba ne, bai da ƙabilanci. Jori ba ɗan ƙabilanci ba ne. Jori députation kin shi tawa ta ɗauko shi aka bashi. Na gaya muku kakanmu ɗan sawaba ne wannan kai Jubabakar, sorry. Jubabakar tawa ta ɗauko shi. Kakanninmu ils ont été persécutés a Konni, ɗan sawaba ne. Ha? Jori Damagaram ta ɗauko shi. Damagaram za su ce a wai Jori ba zabarme ne, ba za su ɗauke shi ba. Y avait pas ça.
Su Tanja da suka tashi da Kunce duka ba haka ba suka tashi da Kunce da wani abin kabilanci da sauransu. Wayansu wanda suke wace wai a wasu suna koyi wai da Kunce ko mi. Wallahi Allah, in yau za a tado Kunce, Allah ji karan shi, zai ce wallahi kun bashi kumiya. Ha? Araŋ haawi. Ha? Yaadin no Kunce ga ne. To Kunce wo, nga wo manti kabilanci. A sinda kabilanci, a sinda bambanci kulu. Nga wo, hay kulu kaŋ a ga ba, nga no Niger. Niger no Kunce ga ba. A ne boro kulu kaŋ na Niger amaana wa, to wannan amaana wannan a ga nga ŋwa. Za ta cinye shi amana. Duka cikin gidajenmu akwai Zabarma, akwai Hausawa. Ba wanda zai ce yanzu Bahaushe, akwai diya Bahaushen, ko ya ce bai yin Zabarmanci, amma iya jin Zabarmancin, ko kuma in ya Zabarmancin zaka gane Zabarmancin bai nuna ba, kuma Bazabarman in ya Hausan ka san Hausa bata nuna ba, amma duka ana ji. To, il faut qu'on soit fier de nos langues. Au lieu de sortir kawai ku tsaya kuna neman ku ka division bisa kan wani harkar langue. Wannan abun kumiya ne. Kuma jahili yake yin wannan abun, musamman jahili na addini. Kamar na ce muku, 'yan ɗan boko sun yi wannan ni tun da wannan c'est décolonisé, wannan gashi da suna, an yi coloniser kinsu mentalement da sauransu. Donc voilà, je comprends. Ina gane wannan saboda shi wannan gashi da suna baƙin bature ne. Kwakwalwar shi, wannan an yi colonisant ta, an mallake ta. Donc voilà. To wannan abin mu huce shi. To wannan haɗin kan shine zai sa mu cimma gurin wannan révolution kin. Mu riƙe Niger, Niger ita ce uwa, c'est la patrie. Wannan harshe da aka kawo, wannan abin alfahari ne, ba wani abu ba. Abin da zai ƙara haɗa mu ne, daman ba mu rabu ba, kuma harshe ba wanda aka ce wai harshe wai za a fasa yin shi. Kaga a ɗauki Hausa langue nationale, ba za ta shahe Zabarmanci ba hal abada, ba za ta shahe Buzanci ba, ba za ta shahe Hullanci ba. Kuma waɗannan za a ci gaba da yin su. Kuma zuwa gaba in aka ga nécessité daga cikin langue kin namu a ƙara waɗansu bisa kan waɗansu abubuwa da za mu ƙirƙiro da sauransu, a ce to waɗannan abubuwa classe ne za a zo a yi. Muna nan ana ci gaba ne da tsarin, ana dibin abubuwan da za su gyara mu. Muna ci gaba ne, ana ci gaba da nazari. Kuma mu in muka ga abubuwan da za su gyara, sai mu ka shawara mu ce to gata, ka kawo shawara ta kirki. Amma daga kaga irin maganganun da suke, kasan maganganu ne na waɗanda kawai su tun da su gani suke kawai yanzu babu wani wannan kinsu, ba a sa su ba cikin tsarin abin kaza kaza, komai ya lalace. To Allah ka gyara zukatanmu. To haɗin kai iya da kyau a komai. To mu haɗu a bisa kan wannan Niger kin. Haɗin kai iya da kyau. To wannan tribu na Laraba kansu da manzan Allah zo sai da ya haɗa kansu. Suna yaƙi, suna yaƙi a Madina da Aus da Khazraj, suka zo suna yaƙe-yaƙe, kuma aka yi ta alliance iri-iri tsakanin su da Yahudawa. Aus, Khazraj, wannan gashi da suna Khazraj da Banu Nadir, da Banu Quraiza, da Banu wannan gashi da suna Kainuka, waɗannan dukansu a Madina suke, amma yawancinsu ai duka suna da harshe-harshe. Daga baya aka maida Larabci shine harshen su. Yahuda kansu suna da harshe-harshe, sai aka ɗauki wannan gashi Hebrew, wannan aka ɗauki Hebrew kai, aka ɗauki Hebrew, aka ɗauki langue hébreu, su ne suna da Hebrew, suna da kuma Aramaic. Amma me aka ɗauka? Aka ɗauki Hebrew, aka bar Aramaic. Kuna ganewa? To, où sont les historiens? Où sont nos soi-disant intellectuels? Kuna karatu, kuna karanta abubuwa da suke faruwa a duniya, ku je ku yi ta karatu kuma ku kawo abubuwa. To, Yahuda akwai Aramaic, ku je ku diba. Akwai Hebrew, su ne les Hébreux. Mais c'est ils ont choisi l'hébreu. Ya kai da shi suke rubuce-rubuce, da shi suke komi da abubuwa. Wancan Aramaic kin amma ana yin shi. Wannan Hebrew ta shahi Aramaic ne? Ko a can garin Larabawa akwai harsuna da suke yi wanda ba Larabcin ba ne. An shahe su. A Faransa har yanzu ana duka waɗannan su Breton kin da sauransu an shahe su. To wannan c'est ça. To waɗannan duka empire kin da kuka gani aka yi, sai da suka yi ta samun harshe da ethnie, ethnie, ethnie suka gamu guri guda, suka zo suka yi empire. Kamar yanzu a ce ƙasar mu yanzu, ai duka wannan des ethnies ko, muna da Hausa, muna da gashi da suna Buzaye, muna da Hulani, muna da, c'est ça notre richesse. Wannan shine babban arzikin mu. Kuma duka wannan tribu kin namu da gare mu, kowane tribu akwai fasaha shi da saura. To sai mu gama fasaha'o'in dukan mu da harshen mu duka da gare mu, sai mu zo mu gamu wataran sai a wayi gari mu yi empire. To daga haka shine ake iya yin révolution. To amma daga zancen harshe an fara samun matsala, to ina za ku je ku yi wani révolution? Ku ce kun kare da Nasaru, kun kare da Colonisation, kun kare da waye. Nasarin za su zo kuma su saye ku. Yanzu wanda suke wannan yawanci nasarin ne suke taya aiki. Masu rubuce-rubucen nan a Facebook, faɗi gaskiya, faɗi waye waye, kaza kaza kaza. Article 12 au tribunal, wani ne wani ne. Ko ga wa'ansu wai lauyoyi ne. Na wani lauyan naka da kaje ka karanta, wai procureur ne. Kai, bakin mutum. Sai a hankali, Allah ka shirye mu. To manzon Allah ya zo ya haɗa su. To shine a ko ina ku kenan ita revolution dole daman sai an samu abin da za a gina mutane a samanta, wanda mutane za su yarda da shi, kowa ya bi wannan abin. To yanzu shine muke nema a samu alƙibla. Yawanci kun ga waɗanda suke Saudi Arabia, menene suka gina wannan kinsu da suka je suka yi mamaye su da sauransu. Gashi da suna Muhammad ibn Saud da shi da Muhammad ibn Abdul Wahab suka zo suka yi pact kinsu, suka san gashi aqida da za su dora mutane sama Wahabiyya, suka dora sama Wahabiyya, shi wancan ya gérer kin les politiques, shi kuma wannan les religieux. Haka suka yi. Yanzu da aka zo les Ottoman, su ma hakan ga me sai centre shine Islam da sauransu, voilà. To su ma da aka zo Farisa, Iran, su ma menene sai suka ɗauko shi a suka sa shine centre kin iya cikin diplomacy kin Iran. To mu menene yanzu namu a cikin addinin? In ka zo yanzu a cikin ƙasashen Afirka, ina ne za a in aka zo a Niger za aka ce addinin za a zo a sa a wanne ne za a yi? In na Wahabiyya za a bi, Izala za a yi, ɗariƙa za a yi, sunna za in ka tayi Najeriya, wanne ne za a yi? To dole sai mun samu alƙibla, wani abu wanda dukkanmu a bisa kan addinin mu riƙe shi, mu tsaya alwasatiya, muna tsaka tsakiya, mu musulmi ne. To wannan musuluncin shine za mu yi riko da shi, mu yi riko da musulunci. Mu 'yan Niger musulmi ne, kuma da wanda suke Krista ma na Niger, manzon Allah ya zauna da Krista a Madina, sun yi zaman lahiya na aminci, babu wani tashi hankali, kuma suka yi créer kin dola ta ginu a bisa kan adalci. To shine da suka da kansa a rarrabe yake Laraba nan, manzon Allah zai haɗa kansu. Shine Allah yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa zukuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum ha fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. In na yi daidai haka Allah hodi ko malumai sai ku gyara mini. To Allah haka ya hodi, ya ce wa atasimu bi hablillahi. Kamar yanzu irin wanda muke wannan ta Niger ke wannan, ba sai da ranmu ba ne muke yi, ko magana wanda nake yi wa, wallahi Allah, wallahi sai da ranmu ne muke a nan. Ha, tunda komi tout est censuré nan ga abin da maganar da nake in suka maida ta a wannan TikTok, hudda ta suke yi. Akwai wanda da yake yaron da yake wallafa abubuwa na a bisa kan abin ne, sai a turo mishi a ce wannan abin ya bar wannan, irin wannan abin ba a so a sa a ciki, sai a cire. To akwai ababe wanda dole ne a dunkule, wa'ansu za mu meka, wa'ansu abubuwan kuma hallo wanda in akwai wannan dole ne za a ɗan yi skip kinsu. To sai a hankali. Saboda dole ne da iyali da mi kana ci da iyalinka kana nuna ka je ka shiga cikin hatsari ba gaira ba dan dalili. To ku yi ta samu addu'a dan Allah mabiyana, ku samu addu'a Allah kare mu da sharrin wannan ƙasa da muke ciki. Ku samu addu'a. Akwai mutane diya suna mu addu'a ta alkhairi, wa'ansu suna zagi, wa'ansu suna wanda suke zagi ko suke tsinuwa, Allah shirye ku in masu shiriwa ne, in ba masu shiriwa ba ne kun gani gobe kiyama in muka je zagin dukkan mu sai a ɗauka shikenan, a ba mu ladan kun yaso dan abin da muka yi na kurakurai a ɗauki zunubi a lafta muku can, ku tayi da kayan ku. Wannan shine abin da zai faru. Allah ka sa mu dace. Tawo ko ba haka ba malamai suka faɗi. To ku yi at-takbir. To dan haka Trump tunda aka zaɓe shi, na gaya muku ga abin da zai yi, na gaya muku ga abin da zai yi fa. Kenan kun gani ni babu wani yau alhamdulillahi aka ce rana batta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta yi kumiya. Ba yau ba na gaya muku abin da zai faru. Da yawa le panafricaniste la Trump, Trump. Wallahi diya suka ta turo mini, a mu gaskiya Alhaji Bubakar ba mu gane ba wannan analysis naka. Ai ko Trump mutum ne mai son kwanciyar hankali, ya ce zai tsaye da yaƙi na Ukraine, ya ce zai yi waye Gaza ma gashi ne yanzu ya ce ayi sai lefe. Na ce musu ba ku gane komai ba ne wannan, ina ba ku gane. A wannan sai lefe da aka yi da makirci ne ai, da ba wanda yake biya ma Isra'ila buƙatar ta kamar shi ya hima Biden. Ai na gaya muku, na ce muku sai ya firke Biden. Kuma Trump yanzu na so mun taɓa ne aka fara, ko shekara guda bai ba a saman iko. Kawai addu'a kawai da za mu yi, Allah kare mu daga sharrin shi. Allah amma Allah kaɗai san abin da zai yanzu a gaba. Trump yau zai tashi da wani abu, gobe wani ya zo ce mishi kaza, zai sake ra'ayin shi. Ko kana zamane shine an Iran suka ce ai ba za su taɓa yarda da yarjejeniya da Amurka. Suka ce a yanzu ne za a zo a yarjejeniya, gobe Trump zai sake mayan jikin shi, ya je iya zamane saman gadon shi ko nimi kawai ya tweet ya ce kaza kaza, shikenan, voilà.
To shi yasa yanzu European kun ga sun shiga cikin taitayin su, iya so ya huta ya bar NATO. Wannan can tsakanin su shine azzalumai ne guda biyu. Daman shine Allahumma adribu zalimina bizalimina wa akhrijna min bayna aydihim salimina. Shine kawai mu za mu roƙa Allah ka kwatsa kansu, ka kwatsa kansu su caku, mu kuma ka tsamar da mu tsakaninsu, su je can su ci kansu. To don haka wannan shine abin da ya ma Cyril Ramaphosa, ya walakanta shi saboda iya baki. Kuma abin da ya sa yi wannan saboda Elon Musk ya ji daɗi, saboda Elon Musk kun san abokin shi ne, saboda Elon Musk ya kawo waɗannan farare, ya kawo su Africanos, ya ba su takardun zaman ƙasa direct, amma ya kama wa'in sai maida su 'yan Mexico ne, 'yan Nicaragua ne, 'yan Guatemala ne, 'yan ina ne, 'yan South America ne, duka ya maida su. Taw da ya zo ba ya fara babbakin shi ba ne, tunda Trump ne ko ne de la géopolitique, bai san komai harkar siyasa ta duniya ba, bai san komai ba. Kuma duka cabinet kin shi dukan su waɗanda Zionist ne, waɗanda duka waɗanda lobby juif ne ya biya kuɗin campaign kin su. Waye za su ma aiki? Yahuda za su ma aiki. Ko ba haka ba? Kamar wanda suke bibiya ta a cikin Ahalar Riyadus Salihin, ba na muku ba bayani, na muku suwaye ake ce ma Zionist a duniya a yanzu, da Laraba waɗannan na Saudi Arabia da Qatar da wani waye. Kamar yadda nake jan kunne kullun ga IS, nake ba su shawara, billahi lazi Laraba nan sai mun kiyaye da su sosai. Wannan ta'addanci da ake cikin Sahel, ina mai rantse muku da Allah, duk yawa da hannunsu a ciki. Allah na kawo muku Operation Cyclone wanda suke cikin Ahalar Riyadus Salihin, wanda Operation Cyclone operation ce wadda 'yan leƙen asirin ƙasar nan suka yi, bannan hudun sunayen kun san ko suwaye, jasus, wadda ita ce wadda a tarihin duniya aka kashe ma kuɗi a cikin wannan ƙarni da muke ciki, kamar wannan ƙarnin da muke ciki a yanzu ne, in ka ɗauka da gashi da suna 21st cycle kinan da muke ciki. Taw wadda ita ce ta ƙirƙira Alƙa'ida, kuma kaka aka ƙirƙiro ta, ai duk na gaya muku, da haɗin kan Pakistan da sauransu da waɗansu ƙasashe. Laraba yanzu hakan ga wannan problem na Libya da ake da sauransu da hannunsu a ciki, na Sudan da hannunsu a ciki, Nigeria, Niger, Sahel duk da hannunsu. Duka waɗannan da ka gani, Qatar ce, Saudi Arabia ne, wallahi sun matallahi. Duk irin abin da za mu yi, mu yi taka tsantsan da su. Mu yi taka tsantsan da su. Kan mu taɓa yarda addini ya yaudare mu, ya akhi, ya akhi. Insha Allah in dama ta ba da, sai na ƙara fayyace wannan abin a gane hatsarinsu. Sai na ɗauko muku tarihi na ababen da suke yi kuma a yanzu abin da ake yi. Ta Allah ka sa mu dace. Don haka a yau ma a Sena jiya, a shekaran jiya, an yi zama a Sénat American, wanda akwai wani wanda ake ce ma Ted Cruz, wanda yake shi ma ni wani shegen goran kanshi ne. Shi ma ya nemi takara na shugabancin ƙasa, da shi da Trump da wannan da Marco Rubio sun taɓa yin débat ai. Wannan shi ne Trump yake ce ma Little Marco. Shi Marco Rubio yanzu kuma yanzu abokin shi ne, secrétaire d'État, wanda Trump ya ba irin cin mutuncin da bai mishi ba shi Ted Cruz kenan. To yanzu da yake shi ma ɗan kabilanci ne, ya ce a yanzu ya aka yi waɗannan gashi da suna, ya ji an ce ana Marco Rubio ya yi recevoir kin waɗannan daga South Africa da sauransu, yanzu an taimaka musu an yi kaza mai, amma yanzu ya waɗannan les gangs là ba a gani wani abu ne kuma wanda shi Marco Rubio sai ce a yanzu visa ma da sauransu duka yanzu sun cancel na waɗanda suke zauwa daga waɗansu ƙasashen waɗannan, kamar in ƙasashe ne na Spanish, kamar les Espagnols, su kuma Espanyol ne wa kadiba gani. A to irin wannan sai les déracinés là, aliénés kinan da ake cewa. To waɗannan su ne shi wannan Marco Rubio kin sai yan Cuban, Ted Cruz kin wannan sai yan Cuban, amma ba wanda yake da kabilanci, har ma sun hina saru zaƙewa da kabilanci. Waɗannan 'yan asara ne su guda biyu kin nan. Donc waɗannan su ne yanzu duka su ne suke tahe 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 da abubuwan Trump. Su kuma waɗannan mutane ne wanda AIPAC su suke ba su kuɗi, lobby na waɗannan les sionistes là. To kuma nan ƙasar tsarin ta na gaya muku, duka siyasar Amurka tun daga yaƙin duniya na biyu har yanzu duka ɗaya ne, ba abin da ya sake a game da manufarsu ta Gabas ta Tsakiya tun lokacin da aka ƙirƙira Isra'ila a 1948, da irin abubuwa kisa da suka masu les Palestiniens, kisa na farko da suka musu wanda ake cema Annakaba, ha, la grande catastrophe, suka ta jefa mutane cikin rijiya, mutane suna ƙaura suna barin garuruwansu. To wannan shine manufarsu, ƙabilanci.
Trump shi c'est un président wanda yake ɗan bambancin kabila ne, kuma c'est un transactionnel. Kuma wannan kuɗi da ya je ya amso, ai biya ne Laraba suka yi na irin abubuwa na ta'addanci da suka sa da sauransu da bindigogi da suka saya, kuma za su ci gaba da yin wannan. Su ma wannan suna so ne imperialism kinsu ne, amma da sunan addini suke tahiya. Ai kun gani waɗanda suke yan Boko Haram abin da suke cewa da'awa ce suke cewa su ma suke yi ta sunna fa. C'est très dangereux. Wato wannan kuma ƙalubale ne na malamai na addini. Wani irin salo na da'awa yanzu za ku riƙa yi mutanen da suke shiga ta'addanci a hana su shiga? Mutane malamanmu na gida sun damu ma sai dai da'awar mata, wa'azin da za a ba mutane tsoro, wa'azin falala, wa'azin wane ne, wa'azin ƙasa na waye. Amma harkar Boko Haram, saboda duk wanda suka yi karatu Saudi Arabia suna jin tsoron taɓa wannan abubuwa a bisa kan ta'addanci. Duk wanda kaga malamin da yake to bai tafi Saudi Arabia ko ƙasashen Laraba ya karatu, amma yawancin su babu ruwansu, za su yi ta karance karance littattafai. Ka ɗauko littafi na shekara 800, 900, me zai sake ma society kinka? To wanda suke ahalar Riyadus Salihin su wannan duka sun san irin waɗannan bayanai. To don haka Allah ya sa mu dace. Larabawa wannan kattan mana hukai ne, kuma babu aminai na Amerika da Yahudawa kamar Larabawa. Kuma État Palestinian suka ce c'est leur dernier souci derrière les rideaux. Haka Muhammad bin Salman ya gaya ma wani sénateur a nan Amurka. Sénateur kin tona asiri, ya ce ai Muhammad bin Salman ya ce mana ai wannan État Palestinian mu bar zancen shi ma babu, amma in ya fito dole ne bisa kan yanar gizo da social media sai ya magana dan a ce a ya zafafa da sauransu a game da Yahudawa, amma ya ce muna tare. Munafukai ne. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama maganar da yake ta Laraba da waɗannan da yake ce wailul lil arab, ya ce bone ya tabbata ga Laraba da wani sharri da yake tunkaro su. Kuma muna cikin ilimin wannan, muna cikin akhiri wani gashi da sunan alamatu sa'at, muna bisa kan alamomi na tashin kiyama. To wannan duka suna cikin alamomin tashin kiyama. To wannan Larabawan su ne waɗanda za su cuci al'umman Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba su ba ne waɗannan Saudi Arabia, Qatar, Emira da sauransu. Waɗannan 'yan sharrin tsiya ne, mu kiyaye da su. To yanzu ga su wannan makamai duka wake ba su? 'Yan Boko Haram da sauransu, ko wannan aƙidodi da ake kawowa ana musu cultiver da makamai, nasarin suke ba su, da kuma Larabawan su suke ba su fatawoyin waɗannan da kuke gani suna shiga nan jihadi jihadin nan. Su da gaske ne suke wa. Ai kun ga shekaran jiya na ga waɗansu da suka turo mana a social media yanda suka zo suke Hulani aka koya musu waɗannan ayoyi na jihadi da sauransu. Sun ɗauko hadisai irin umirtu an uqatilan nas, wai an umarci manzon Allah kashe mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Ha ha, ko wa qatiluhum hatta la taquna fitnatun fil ardi, ko kashe su har sai fitina ta kawar da gaban ƙasa. Ko kuma duk wanda bai bi hukunci da Qur'ani kafiri ne, ku kashe shi. Haka aka sa musu a kwalwa fa. Har waɗannan Hulani da kuke gani fa, ha, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, kawai faqatuluhu, kawai ku kashe su. To ina malamai suke? Ƙalubale diya intellectual kin namu ga su can, malaman ga ka rasa ina ne. To ina ne za a kama a fita daga cikin wannan gwagwarmaya, wannan ƙalubale da ke nace a saman babba muke a zamanin Afirka. Najeriya ne so ake a raba arewa yanda Julani ya iko a Syria, wata ran a wayi gari Boko Haram wallahi suna iya suka yan Boko Haram su yi ikon Najeriya, a raba ta gida biyu. Wancan abin da suka so su yi na Biafra, Allah ya taimaka kuma Yakubu Gowon ya jajirce, ba a yi ba Biafra, aka daƙile wannan. Ita ce suke nema su yi ɓangare na arewa a yi shari'a, yan Boko Haram a dora sai da aka dora Julani a Syria, in so can gabas kin a bar yan Kirista, kuma daga baya su je su yi pact da yan Kirista su ci gaba da sace mai. Kamar yanzu yadda ake a Syria, mutane ne suke kasa mu raba, akwai Turki, akwai Israel, akwai kuma America. To haka ake so a ma Najeriya saboda arzikin da Najeriya gare ta. Ya za a yi a ce waɗannan 'yan ƙungiyar na Boko Haram da wani waye da wani 'yan ta'addan wani a ce sun yi ƙarfin sojojin Najeriya? To he aka samu wasu daga cikin gwamnatin duka malaman su suke hudi, ba ni ba nake hudi. Wata ran ana wannan magana 'yan Najeriya ga waɗansu dan jahilci sun huto suna aibata kama a ka kula da ƙasar ka kaza. Ka diba gani to mentality, wannan mentality cikin mu 'yan Afirka. Yanzu da a wani da aka gwado mini yanzu 'yan ta'addan wannan bazuka ake ba su wanda suke kabo jirgi. 'Yan ISWAP suka ce dola za su dora, haka Laraba suka sa musu aka. In suka dora dola, waye za su ma aiki? Laraba. Laraba su ci gaba da sace zinariya kenan. Su ma saboda me? Sun koya musu Larabci, sun ba su aqida ta Wahabiyya da sauransu, za su ci gaba da wannan. To Allah ka samu dace. Muna da ƙalubale diya a gaban mu, wallahi sun matallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, muna da ƙalubale da yawa a gaban mu. Dan haka kenan wani cece kuce ba namu ba ne 'yan Nijar.
Abu ɗaya ne yanzu a gabanmu, mu haɗa kanmu. Wannan gwamnatin, wallahi Allah, mu ba su haɗin kai. In suka yi wani abu wanda muke gani akwai kuskure ko ni, a kawo shawara. Wannan shartin da aka kawo aka zo, in akwai matsaloli za a iya komowa a sake yin assises, a zanzamna, ana cin gaba da gyaran fuska. Duka abubuwa da yawa da za a kawo ba dole ba ne, amma duk abin da zai kawo mu tashi hankali ba dole ba ne. Sai mu yi ƙoƙari a ga hanyar da za a gyara. Amma waɗanda za ka ga jiya tare da ku aka yi wannan gwagwarmaya, wai a yau za a ce ku ne za ku komo kuna yaƙar wannan gwamnati. To ka san abin da kake so. Nawa mu suke zuwa su ce a kaza kaza an yi waye, mu ce a'a, ni irin hange na ba irin na mutane ba ne. Don haka yau in na ga 'yan CNSP sun yi wani abu wanda akwai kurakurai, zan kawo shawara in ce ga shawara da nake ba da, ko in ce wannan abu a kiyaye. Yanzu ba na ce ba a kiyaye da Laraba ba, ina ganin su ba suna zuwa can da Qatar da wani Emira da wani mi. Ai na gaya musu ni dai, kuma Allah ya sa su ji a kunnen su, kuma Allah ya sa in sun ji su ɗauki mataki, su san irin tahiyar da za su yi da su. Dalle zan basa da nasu da sauransu, a nan ne duka suke kulkullau duk wannan makircin. Ko ambassade irin namu na ƙasashen mu duk akwai 'yan jasus a ciki, ina gaya muku. Na Larabawa tare suke aiki. Larabawa suna so su kusanta da guraren su samu ambassade kin su samu abubuwan su yanda za su samu connection da sauran waɗannan mutanen da suke kama aƙida ta dajin nan da saura. Saboda su ci gaba da sace zinariya da sauran su. Abin da ya sha musu kai zinariya. Nawa nawa ne emirakin wannan? Mutane nawa ne duka? Duka saura lebur ne, 750 personnes. Qatar, yaushe aka yi Qatar? Ya aka yi Qatar take da influence a duniya? Buku ganiya? Ya aka yi Saudi Arabia? Buku ganiya? Wanda suke ahalin Riyadu Salihin, na musu wannan bayani tun ma kafin ma a kare révolution na CNSP. Ba yau ba nake gwagwarmaya wannan, ba a yau ba ne. A wani social media dai, a événement kin CNSP shi yasa ni social media, amma à part ça ba yau ba ne abun wanda ake yi. Wanda suka sani sun san haka. To Allah ka sa mu dace. Amma ina roƙon 'yan Nijar, wallahi mu shiga cikin taitayin mu. Wannan gwamnatin wallahi suna aiki iya gwargwadon su, don haka mu kama musu, mu taya su addu'a. In muka ga sun yi kurakurai, mu zo mu ba su shawara a cikin ladabi, za su ɗauka. To Allah sa mu dace. To don haka kuma a game da Isra'ila, a game da Amerika da ita da Iran, wannan daman na gaya muku komi ba za a yi ba, kuma Isra'ila tana nan shirye-shiryen kai ma Iran hari da taimakon Amerika. Wannan duka muna cikin alamomi na tashin kiyama ne. Daman manzon Allah ce waɗannan kafaran he kiyama ta zo ƙarshen su zai zo, kuma Isra'ila za ta ci gaba ne da yin wannan massacre kin da genocide kin nan sai lokacin da Allah zai ka ƙarshen su. Allah zai ka ƙarshen su, kuma suwa za su ka ƙarshen su? Insha Allahu Rabbi. Kun ga Iran kin nan da Rasha, su za su ka ƙarshen waɗannan. Kuma allié kin mu AES, wallahi ba mu da allié kamar irin Iran da Rasha. Wannan 'yan ta'addar da kuke gani, yanda Iran ta zo ko muka fara alaka da ita, mu ci gaba da alakar mu da Iran. Iran ba su trahir kin mu. Iranian ba su trahir kin mutane, c'est des gens qui sont véridiques. Na zamana da su diya. Wannan duk mutanen da nake ga muku, yawo a duniya iya da kyau. Da yawa na san aƙidar su, na zamana da su. Iran za su iya taimaka mu. Ku diba Yemen, ba Iran ba suka yi encadrer su? Ku diba gashi da suna Hezbollah. Kaka aka suke nema su ƙarshen sa a yanzu. Wannan axe de la résistance kin nan su suka yi kiran shi? Iran, saboda sun san abin da ke, kuma sun ga ma Amurka. Isra'ila in ta ka ataka, ai daman ba wani ne. Suka ce duk wannan base ta Amurka da take nan, wajen kusan 50 bases akwai nan autour de l'Iran, suka mata zobe. Iran ko suna da wajen plus de 400 bases militaires souterraines wanda suke da manyan missiles gare su balistique na fitar hankali. Kuma Iran a yanzu hakan ga ban na ɗeba tsammanin suna da arme nucléaire, amma saboda wannan yaƙi ɗan yaudara ne, kuma salon yaƙi ne na manzan Allah Iranian suke bi. Laraba ka hudda su can, manzan Allah dama ya ce Najid, ya ce daga nan ƙahon shaidan yake hutowa. Najid kin wannan ita ce inda duka su wannan suke, Dammam, su wani Riyadh, su wani waye, voilà, inda gwamnatin nasu yake. Amma in an ce Saudi Arabia, mutane su ce, "Ah, ka ce Makka, Makka kaza ko Madina." Da Allah, wannan masu ilimi ko wanda suke bincike, mu su muke magana, kuma akwai waɗanda suke neman ilimi, abin da muke faɗi sun san haka ne. To Allah ka sa mu dace. Amma wanda suka je aka kwankwada musu wata aƙida, sai suke ta faɗa yanzu wannan aƙida da aka duk ba ita ba yanzu, duk ta bi ta rikita mutane ma a Afirka. Sai gaba, sai faɗa, wancan kafiri ne, wancan wuta zai shi, wancan ɓatacce ne, wancan ɗan bid'a ne, wancan ɗan shirka ne, wancan shi kawai abin da aka koya musu gaba, faɗa, gaba, faɗa. Laraba haka suka koya musu. To wannan haka suka tsara wannan kingdom kin nan. Mamalakati ne har yanzu, sai radda aka yi libérer kin wannan Makkan, aka kori su waɗannan karnan Yahuda a lokacin nan na kirkin, waɗanda ake ce ma masu bin sunna ta gaske, wanda suke tsaya alwasaɗiyya yanda Allah ce a Qur'ani, "Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasada."
Kamar haka muka sa ku kasance une religion de juste milieu, pas l'extrémisme da sauransu. Me ya ka duka wannan abubuwan da waɗannan 'yan fashi suke yi da 'yan Boko Haram suke, daga ina suka ɗauko shi? Wanda suke bibiya ta Ahalin Riyadu Salihin sai su bi can. Ba a rasa shi saman TikTok. Duk na yi bayanin, lokaci na ya ƙure. To don haka duniya tana cikin tashin hankali. Isra'ila insha Allahu lokacin su zai yi. Wannan duka alamomi ne kafin Almasihu Dajjal ya zo. Waɗannan suna share mishi fage ne. Su waɗannan Ya'ajuju Ma'ajuju da suke kama musu kamar Amurka da Turawan, waɗannan duka ƙarshen su zai zo. Allah ya faɗi. In ka san eschatology zaka gane abu. Na gaya muku irin wannan geopolitics ta duniya a yanzu akwai, in ka ce ta ga mahanga na siyasa ne haka zaka ɗauke ta, ba za ka gane ba. Dole sai ka koma eschatology. Wannan matsala ta Middle East, kuma Middle East kenan centre ne duka, duk wata matsala da ka gani, l'Israël est au cœur de tous les problèmes géopolitiques na wannan na duniya da sauransu da kake gani yake faruwa. Kuma wannan Qur'ani ta yi magana duka, in ka tafi Qur'ani za ka ga abubuwan yanzu da ke faruwa a wannan Gabas ta Tsakiya. Amma alimahu man alima wa jahilahu man jahila. To Allah ka sa mu dace. Dan haka a yau kenan dandalin ma da aka yi yau kawai kamar na wannan dandali ne na almajirai aka hauko, tunda ni ba malami ba ne. Dan haka kenan kun gani, ni dai mu kiyaye 'yan Nijar, mu haɗa kanmu, Allah taimake mu. To don haka wannan Isra'ila ba wani alƙawali da za su cika maka. Duk alƙawalin da Allah ya ɗauka da su sai da suka saba mishi. Ha, ka je Qur'ani ka ga abin da Allah ke faɗi: wa akhazna misaqakum wa rafa'ana fawqakum tur khuzu ma atainakum biquwwatin wasma'u qalu sami'na wa asaina. Duk abin da ka ɗauka da suna alƙawali sai sun saba. Kuma duniyan nan ba za ta ƙare ba sai Allah ya walakanta su. Kuma su za su ka ƙarshen su? Musulmi da Krista waɗanda suke bin Annabi Isa. Su wane ne a yau Krista masu bin Annabi Isa? Orthodox, Rasha. Musulmi a yanzu su wane ne masu kare Palestine da musulmi wanda ake cuta? Iran. Ka hudda mun Laraba. Duk ikirarin da za su je su ce maka wai su suke sunna ta manzon Allah, a baki ne. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ana kashe mutane a Palestine. Nasaru a nan Amurka suna kuka. Nasaru a nan suna mubaman. Amma wannan mahaukacin ya ce duk wanda suka fito suka yi zanga-zanga za a kama su. An kama HUDN da yawa a nan ƙasar. Kuma daga ko bisa kan abubuwanka da kake faɗi bisa kan yanar gizo, aka ga ka sa abubuwa irin na su waɗannan 'yan kaɗankin nan, to kana iya samun matsala, suna iya kawo maka abubuwa. Saboda na gaya muku su suke ikon wannan ƙasar. Kuma shi mahaukacin ƙasar mu ya sani, in ya musu taurin kai suna iya hallaka shi yadda sun hallaka shugabannin ƙasa nan, kama wannan John F. Kennedy, duka da hannunsa a ciki. To Allah ka samu dace. Don haka zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan. Kuma a cikin ko ayoyi da na janyo akwai gingima gingiman malamai inda muka yi kuskure, ni ba malami ba ne kenan, don haka duka sai a karɓa, karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan. Allah ka sa mu dace. Don haka zan dakata daga nan sai in sati na gaba in Allah sa muna cikin masu rai, kuma in na samu dama za a huto a ci gaba. Wanda suke bibiya ta kuma saman Ahalar Riyadu Salihin, shi ma in dama ta ba da za a ci gaba da baƙin fashin baƙin na siyasar ko na addinin, duka abin da Allah ya sauƙaƙa. Allah ya ba mu ladan abin da duka muke yi. Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah ya taimaki IS. Waɗanda suke cece kuce na harshe, wallahi ku daina wannan, ba alheri ba za mu gada ma kanmu. Wannan kuma jahiliya ce. Ka ce kai musulmi ne, to musulmi ba a san shi ba da neman haraka ta da zamana tsaye ta hargitsi. Allah bai ya san masu tada fitina. Shi yasa Allah ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku tsoraco ta fitina shine wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, wadda in ta zo ba za ta bar ba ɗaya daga cikin ku. Yau da kuke nema division, in muka yi division kanmu, nasaru suka zo, dukan mu za mu tarwatsa, babu ruwansu da Bazabarme, Bahaushe ko Buzu ko Bahullace, Nijar cikin za su tarwatsa. Wannan ƙasar mu ƙasar mu ce, mu kare ƙasar mu, mu kare kimar ƙasar mu, shugabannin mu, duk wani abu da za mu gani in akwai kurakurai mu ka shawara, kuma mu ba hanyar da ya dace ta ba da shawarar za su ɗauka. To Allah ka sa mu dace. Kenan insha Allahu zan dasa aya daga nan. Ina muku sallama baki gaba ɗaya. Wanda suke taya mu addu'a, Allah muku fiye da abin da kuke mu. Wanda suke zagi ko wanda suke duk wani abin da za su yi, Allah shirye su in masu shirya ne. In ba masu shiryuwa ba ne kuma, to kenan Allah shi ya san yadda zai da su. Dan haka Kenan insha Allahu sai sati na sama in Allah ya sada mu, in muna cikin masu rai. Aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.